إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الاثنين 25 ga watan Safar bayan hijira 1445. قال المصنف رحمه الله: كتاب التفسير، سورة النور. Har yanzu muna cikin kitabut tafsir a cikin Sahihul Bukhari, muna kuma cikin tafsirin wasu ayoyi na wannan sura. Bab walladhina yarmuna azwajahum ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Bayan Imam al-Bukhari ya zaɓi wasu kalmomi na wannan sura ya fassara mana, yanzu kuma sai ya shiga cikin aya ta 6 a cikin wannan sura mai magana akan li'ani. Yace babu wallazina yarmuna azwajahum, babin da ke bayanin ma'anar da tafsirin wannan sura da Allah ke cewa kuma waɗanda suke jifar matansu, wato suke musu ƙazafi, su jefe su da yin zina, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, amma kuma ba su da shaida sai kawunansu, su kaɗai ne suka kama matansu a cewarsu sun same su suna zina. To matakin za a ɗauka shine na yin li'ani. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, shaidar ɗayansu wato shine miji wanda ya jefi matarsa da zina, shine shaida huɗu da Allah, innahu lamina sadiqin, cewa yana cikin masu gaskiya. Ya rantse da Allah har so huɗu cewa shi yana cikin masu gaskiya, abinda ya gani gaskiya ne, ya kama matarsa da wani, Allah tsare. To wannan shi aka ce mali'ani, kamar yadda malamai suke faɗa, aymanun mu'akkadatun, aymanun mu'akkadatun tubri'u az-zawj min al-qadhf wa tuthbitu al-lawth 'alayha. Rantsuwa mai ƙarfi da miji zai yi har guda biyar, huɗu in ya rantse da Allah ce lalle shi mai gaskiya ne. Kamar misali ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko ya ce wallahi abin da faɗi gaskiya ne, ya faɗi haka so huɗu. Cikon ta biyar Ya ce in ƙarya ya kai, la'ana Allah tabbata a kan shi. To idan miji ya yi wannan, shi ake ce ma aymanun mu'akkadatun tubri'u zawj min haddil qabd, rantsuwoyi masu ƙarfi da za su barrantar da miji daga ƙazafin da ya ma matarsa. Wa tasbutu lawth alaiha, kuma daga nan sai ya zama abin da ya zarge ta a kai sai ya tabbata. In ita ba ta yi rantsuwa ba, in ko ita ma ta rantse har so huɗu cewa ƙarya yake yi, rantsuwa ta biyar ta ce in gaskiya ya kai, to hushin Allah ya tabbata a kanta. To nan kam sai a maida al'amari ga Allah, ya rantse ta rantse, kaga nan sanin mai gaskiya sai Allah. Don haka sai a raba aure tsakaninsu, rabuwa har ta abada. In abin da ya zarge ta ya zama gaskiya, lalle ya kama ta da wani, kuma aka yi rashin sa'a ciki ya shiga, to ɗan ba za a kira shi ɗan zina ba, ita ma uwar ba za a kira ta mazinaciya ba, inda an riga yin wannan rantsuwar tsakaninta da mijinta. Sai a jingina ɗan gare ta, a ce wane ɗan wance zai gade ta, za ta gade shi. Dalilin wannan ita shine wannan aya, wato dalilin li'ani shine wannan aya, ko ita ce wannan aya da muka ji. Dalilin kuma saukar wannan aya, duk da malamai sun yi saɓani, amma abubuwa ne guda biyu. Wato wannan matsala ta faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har so biyu. Akwai mutane guda biyu da suka zargi matansu da cewa sun kama su da wani. Akwai Uwaymir al-Ajlani, Uwaymir al-Ajlani shine mutum na biyu da ya ce ya kama matarsa da wani. Na farkon su shine Hilal ibn Umayya, shi ma shine mutum na farko da ya ce ya kama matarsa da wani. To, shi Uwaymir ya ga ya aiko, ya ji ya samu wani abokinsa, amininsa, ya masa fatawa. Ya ce, me za ka ce game da mutumin da ya kama matarsa da wani? In da ya kashe shi, to za ku kashe shi. Wato in shi mijin ya kashe wanda ya kama da matar shi, shi ma kisa zai hau kan shi. Ya ce in kuma ya kama baki ya shiru, nan ma matsala ce. Zai yi shiru, abin kuma ya dinga damuwar shi. Da haka ya za a yi? Ina roƙonka arziki da Allah ka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya mashi, mu ji me zai ce. Abokin shi je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka ji abin da wani ya ce. Sai manzon Allah bai ji daɗin tambayar ba, ran shi ya ɓaci, saboda zamantakewar aure matsala ce mai girma. Maganganu irin waɗannan da za su ɓata gida, su ɓata zamantakewar gida, su ɓata zuriya, matsala ce mai muni mai illa. Da haka manzo Allah ya kyamace ta, ya yi hushi.
Kusan ma ya kori wanda ya zo da tambayar. Ya tashi ya koma, suka haɗu da abokin shi, ce aka yi? Ya ce wallahi baka zo man da alkhairi ba, ka jefa ni cikin matsala, ka sa manzo Allah ya hushi da ni. Sai ce to ai dole ko in je da kaina in gama manzon Allah. Ya tashi ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sake maimaita wannan. Manzon Allah kuma ya sake yin hushi, ya ki irin wa'annan matsalolin, bai ji daɗin su ba. Ƙarshe ya gaya masa, ni fa abin ya faru gare ni ya Rasulullah. Ya ce ga wannan aya ta sauka. Manzo Allah ya aika aka kira matar, ya sa mijin ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa, ita ma ta yi rantsuwa, kuma ta yi rantsuwa. Annabi ya ce Allah ya san ɗayan ku maƙaryaci ne, bai yiwa zama dukkan ku masu gaskiya ne, ko dai shi ya mata ƙarya ko ya ce mashi ƙarya, lalle akwai ɗaya daga cikin ku mai gaskiya, akwai ɗaya maƙaryaci. Sai annabi ya ce a sa ido kan matar, in ta haifi ɗan, ashe lokacin ciki ya shiga. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ta haifi ɗa mai kama kaza da kama kaza da kama kaza, duk annabi siffanta siffar wanda aka ce shi aka kama da ita. To in ta fito da ɗa, ta haifi ɗa mai kama kaza mai kama kaza, mijinta ya yi gaskiya. Ciki ya girma ta haihu. Siffofin wanda aka ce an kama shi da ita, sai ga siffofin ne duka. Ɗan ya fito da siffofin wanda aka ce shi aka kama da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan Allah ya riga ya gama hukunci ba, da kin ga abin zai faru tsakanina da ke. To da wannan ne malamai suka ce ɗan nata ne, za a jingina shi gare ta, za ta gade shi, zai gade ta. Sannan duk wanda ya kuskura ya ci gaba da ya zarge ta, ya ce ɗan ba nata ba ne, zina ta yi, shi ma za a zane shi, za a mai haddi. Wanda kuma ya ga yaro ya ce kuma ɗan zina can, ya jefi yaron cewa ɗan zina ne, shi ma za a mashi haddi. Da haka idan li'ani ya riga ya faru, kuma miji ya rantsuwa, matar shi ta yi rantsuwa, to shi kenan sai abin hukuncin ga Allah. Da yanzu ita ba mazinaciya ba ce, ba za a kira ta sunan da sunan mazinaciya ba. Dan ma ba za a kira shi sunan dan zina ba, za a ba al'amarinta ga Allah. Kun gane wannan da kyau? Yawwa. Sannan kuma za a raba auren har abada. حدثنا إسحاق حدثنا محمد بن يوسف الفريابي حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن سهل بن سعد أن عويمرا أتى عاصم بن عدي. عويمر العجلاني أتى عاصم بن عدي، يا زوجن عاصم بن عدي، وكان سيد بني عجلان، وندا سركن قبيلر عجلان ne, kama ka ce dakaci ko hakimi ko mai anguwa, shugaba dai na kabila. To ga ɗan kabilar shi wani abu ya faru a gidan shi, sai ya zo wajen sarkin gari ya kawo ƙara. Faƙala kaifa taquluna fi rajulin wajada ma'a imra'ati rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna? Yace Allah taimaki sarki, me zaka ce game da mutumin da ya samu matar shi tare da wani suna zina? Shin zai kashe shi kuma ku kashe shi? Dan ya san hukuncin wanda ya kashe wani shine shi ma a kashe shi. Am kaifa yasna, ko ya zai yi? Ya dai san in ya kashe Wanda ya kama da matar shi, to shi ma hukuncin shi kisa. To ina jin tsoron in kashe shi, ni ma ku kashe ni. To ya zai yi? Sal li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik. Allah taimake ka, ina roƙon arziki, ka je ka tambaye mani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ata Asimun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah. Sai Asimu ya zo wajen manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah. Sai ga abin da ya faru ga ɗaya daga cikin talakawan shi. Fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasail. Sai manzon Allah ya kyamaci irin waɗannan matsaloli masu ɓata dangantaka, masu ɓata zamantakewa, masu raba aure. Fasa'alahu Uwaymir. Bayan ya dawo, sai wannan Uwaymir da wannan abu ya faru a gidansa, sai ya zo wajen shi tambaye shi, ya kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kariha almasaila wa abaha. Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci mas'aloli irin wayannan, ya kuma aibata su. Faqala Uwaymir, sai Uwaymir ya ce wallahi la antahi hatta as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika. To sai ya ce masa na rantse da Allah ne kuma ba zan gushe ba sai na tuke wurin manzon Allah in je in tambaye shi wannan, wato zan je ni da kaina in tambaye manzon Allah. Fa ja Uwaymir, sai ko Uwaymir ya zo, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, rajulun wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna. Mutum ne ya kama matarsa da wani namiji, shin zai kashe shi ko kuma ku kashe shi? Am kaifa yasna, ko ya zai ya Rasulullah? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qad anzalallahu alqur'ana fika wa fi sahibatika. Manzo Allah ya ce masa Allah ya saukar da Qur'ani game da sha'aninka da sha'anin abokiyarka, wato matarka. Da haka Allah ya raba gaddama ga yadda za a yi. Fa'amarahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mula'anati bima samma Allah fi kitabi fala'anaha. Sai manzo Allah ya umarce su da cewa to aje ayi mula'ana yadda Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani. Shikenan sai a kira matar gashi gata, suka yi mula'ana. Ya rantsuwa so huɗu, ci abin da ya faɗi gaskiya ne. Cikon ta biyar ya ce in ba gaskiya ba ne la'anar Allah ta tabbata a kan shi. Aka dawo kanta, shi ne ma'anar fala'anaha, sai ya yi la'ani da ita. A wasu ruwayoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta lallashinta, ɓoye Allah, in kin san wannan al'amari ya faru, ki ji tsoron Allah, ki faɗa, azabar lahira ta fi azabar duniya. Ya ta lallashinta, matar ta dage, ta ce lallai ƙarya ya kai. To bismillah, ya rantsuwa ke ma. Sun maƙala ya Rasulallah. To shi saboda wato gaskiyar da yake da ita, sai ce ya manzan Allah, in habastuha faqad zalamtuha fa talaqaha. Yace ya Rasulullah, in dai na ci gaba da zama da ita, to kenan na zalunce ta. Da haka ya Rasulullah na sake ta. Ka himma umarce shi da saki. Bai san ma ai an yi wannan li'anin ba, ai ba ma sai an saki ba, saki ya riga ya faru. Za a raba aure tsakanin shi da ita har abada. Amma shi saboda tsabar gaskiyar shi kawai sai ya sake ta. Fakanat sunnatan liman kana ba'dahuma fil mutala'inai. Wanda sai ta zama ita ce sunna a bayan su game da duk waɗanda suka yi la'anar tsakanin miji da mata. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unzuru. Sannan manzo Allah Ya ce masahabbai wanda suke makotansu, ku sa ido, fa in ja'at bihi ashham, in ta zo da shi ashham, asham adalaj al'ainain, ya siffanta siffar wancan da ake zargi da an kama shi da ita, ya siffanta siffar jikin shi da siffar idanun shi, azimul alyatain, ya kuma siffanta yadda bayan shi yake wajen zaman shi, hadallaj as-saqai, ya siffanta kuma abin nan ɗinsa, ƙwabirinsa. Ya ce in kun gan shi da wa'annan sifofin, yaron da za ta haifa kun gan shi da wa'annan sifofin, fala ahsibu uwaymiran illa qad sadaqa alaiha. To bana tsammanin komi face mijinta Uwaymir ya faɗi gaskiya a kanta. Wa in ja'at bihi Uhaymir ka'annahu wahara fala ahsibu Uwaymiran illa qad kadhaba alaiha. Sai ya dawo akan mijinta, ya siffanta siffar mijinta. In ta zo da siffa irin ta mijinta, wannan siffa ta launi, to shikenan ƙarya yayi mata. فجاءت به على النعت الذي نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصديق عويمر. Da ta haihu sai ta zo da ɗa mai siffa irin siffar wanda Uwaymir ya zarge ta da shi. Annabi ya gaskata Uwaymir. Fa kana ba'du yunsabu ila ummihi. Daga nan fa sai aka dinga jingina shi ga uwar shi. Yanzu a kiran shi a ce wane dan wanci, ba wane dan wane ba. A koma ana kiran shi da sunan mahaifiyar shi. Wannan hadisi ƴan uwa mun karanta shi da sharhin shi da bayanin shi daki daki a wurare daban-daban, kuma Imam Bukhari ya rawaito shi a wurare daban-daban. Kaga dai a cikin kitabut talaq Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. A cikin tafsiri wanda nan gaba zai zo, a cikin wannan tafsiri gashi nan muna karantawa. A cikin i'tisam, kitabul i'tisam shi ma zai zo. A cikin kitabul ahkam hadisin ma zai sake maimaituwa. A cikin hadisin, a cikin littafin al-muharibin ya kawo hadisin. Wato wurare da yawa Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, kuma a can baya mun ka karanto, nan gaba za mu ci gaba da karanta wannan hadisi a wurare daban-daban. To wannan ɓangaren miji kenan, rantsuwar da za a bashi. Sannan a dawo kan matar shi. Na ka ya ce bab wal khamisatu anna la'natullahi alaiha in kanat min al kadhibin. Sai dawo kan ita matar. Idan miji ya riga ya rantsuwa ya kare, to sai a dawo kanta ita kuma. Sai Allah ce wal khamisatu, rantsuwa cikon ta biyar bayan ta yi huɗu, billahi la ilaha illa huwa, ko wani lafazi daban, dan ba lalle sai billahi ladhi la ilaha illa huwa ba. Duk abin da yake rantsuwa in ta yi za ta ce ta rantse da Allah misali, ko billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin da ya faɗi ƙarya ne. To wannan so huɗu. Cikon ta biyar sai ta ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ƙarya in gaskiya ya kai, la'ana Allah tabbata akan ta. Ko kuma kushin Allah ko? Na'am, har yanzu akan miji ake. Wal khamisatu, rantsuwa tabbe da shi miji zai yi, anna la'natullahi alai, shine in yayi rantsuwa ta biyar sai ce la'ana Allah ko ta tabbata akan shi in kana minal kadibina, in shi makaryaci ne, yana cikin makaryata, in dai abin da ya faɗi ƙarya ce yake mata, to la'ana Allah tabbata kan shi. Har yanzu muna mana kan miji. حدثني سليمان بن داود أبو الربيع حدثنا فليح عن الزهري عن سهل بن سعد أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله. أنكر بورك سعد بن أبي وقاص، سهل بن سعد، أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونمت يا زوجا من الله، فقال يا رسول الله، يتي يا من الله، رجلا أرأيت رجلا رأى مع امرأتي رجلا أيقتله وتقتلونه؟ يتي يا رسول الله، Ka bani labarin hukuncin mutumin da ya gama tashi tare da wani, zai kashe shi ko kuma ku kashe shi? Am kaifa yaf'al, ko ya zai ya Rasulullah? Fa anzalallahu fihima ma dhukira fil Qur'an min at-tala'un. Sai Allah ya saukar da la'ana da za su yi tsakaninsu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qad qudiya fika wa fi imra'atik. Manzo Allah ya ce Allah ya yanke hukunci tsakaninka da matarka. Fatala'ana, sai suka yi li'ani. Wa ana shahidun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina halarce lokacin da aka yi wannan mula'ana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa faraqaha, sai shi mijin ya sake ta. Fa kanat sunnatan an yufarraqa bainal mutala'inain, sai wannan ya zama sunna cewa idan aka yi li'ani to a raba tsakanin ma'aurata ɗin wanda suka yi li'ani. Wa kanat hamilan, kuma aka yi rashin sa'a ta ɗauki ciki cikin wannan zinar da suka yi. Fa an kara hamlaha, sai miji ya ce wallahi cikin ba nashi ba ne, cikin sam sam ba nashi ba ne. Fa kana ibnuha yud'a ilaiha, bayan ta haihu dan sai aka dinga kiran shi da sunanta. ثم جرت السنة في الميراث أن يرثها وترث منه ما فرض الله لها. Sannan kuma sunna ta gudana a cikin hukuncin rabon gado, ta irin wannan matar za ta gadi ɗanta, shi ma zai gade ta, rabanta da Allah ya bata cikin Ƙur'ani. Shi kenan wannan maza ta kai ƙarshe. Bab wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu laminal kadhibin. Babin ana ture mata azaba in ta shaida, in ta ba ta yi shaida huɗu, ta shaida tsakaninta da Allah, ta shaidar da Allah cewa wannan abu da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ta ce lallai mijinta yana cikin makaryata. To wannan shaida da za ta yi za ta jaye mata azaba, za ta ture mata azaba, wato za ta ture mata haddin da za a yi mata. Yanzu kenan an dawo kan matar. حدثني محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن هشام بن حسان عن عكرمة عن ابن عباس أن هلال بن أمية. Yanzu kuma ya ƙara ƙissar Uwaimir al-Ajlani, yanzu ya dawo kan ƙissar Hilal ibn Umayya, wanda an ce shine mutumin farko da wannan matsala ta fara faruwa a gidansa. Lallai Hilal dan Umayya kadafa mar'atahu, ya jefi matarsa, ya mata kazafi, ya ce ya kama ta da wani. Inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wurin manzon Allah mai tsira da amincin Allah, bi Shuraik bin Sahma, ya ce ya kama Shuraik dan Sahma tare da matarsa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-bayyinatu aw haddun fi dhahrik. Manzo Allah ta shaidu ko haddi akan bayanka. Kawo shaidu mutum huɗu, kai ne na hudunsu, ko kuma in sa a bulale ka, a zane ka, a yi maka bulalan ƙazafi 80. Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya manzan Allah, idza ra'a ahaduna ala imra'ati rajulan yantaliqu yaltamisu al-bayyina. Sai abin ya bashi mamaki, ya ce ya Rasulallah, yanzu mutum ya kama matarsa da wani a ce kuma sai ya nemo shaidu. Ya ci mamaki, ya zai yiwu mutum na iya mata sai kariya, ballantana a ce je ya kawo shaidu. Faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, sai manzo ya tabbatun shi bai kula da wannan magana tashi ba, sai ya dora cewa albayyinatu wa illa haddun ala wa illa haddun fi dhahrik. Kika dai kawo mana shaidu ko mu maka haddi a bayanka, wato mu zane ka, mai maka bulalar kazafi, shaidu ko bulalar kazafi. Faqala Hilalu, sai Hilalu ya ce Wallazi ba'athaka bil haqq inni lasadiqun. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya manzon Allah, ni mai gaskiya ne, ba ƙarya na yi ba, gaskiya na faɗa maka. Fala yunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri min al-hadd. Na rantse da Allah, ina fatar Allah ya saukar da hukunci wanda zai barrantar da gadon bayana. Ina fatar Allah ya saukar da wani hukunci da zai barrantar da gadon bayana. Dan ya san ba shakka, ba tambaba, ba makawa, lallai sai manzo Allah sa an zane shi. Dan kusan matsalar jifar mata katangaggu ba ƙaramin haɗari yake da shi ba, wanda a yau ba abin da ya dame mu, mu ce karuwa ce, yarinyar wane ce, kaza aka yi da ita, kuma muna jin kamar ba mu yi komi ba, ba mu jin wani haɗari, ba mu jin wani wato wata illa da muka fada cikinta. Yanzu wannan matarsa ce ya kama, ya gansu a haɗe a tare suna zina. Ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin kirki, salihi, sahabin annabi, fiqa, adili, mutumin kirki, katangaggen mutum, ba a tsammanin kare a wajensa. Amma saboda illar da ke ciki, annabi ya tafi ya zo da shaidu. Dan jifar mata da zina ɓata gidansu ne, ɓata zamantakewar aure ce, ɓata zuriya da za a samu ce, ɓata kuma mujtama, society ne. Sannan kira ne zuwa ga irin wannan barna a wani gidan. Illa tana da yawa, aibin yana da yawa. Shi yasa waccan ruwaya ta Uwaimir, annabi ya kyamaci irin waɗannan matsalolin, ya aibata su. To ku ji a nan annabi na ce masa ko dai ka kawo shaidu ko mu zane ka, mai maka bulalar ƙazafi. Har abin ya bashi mamaki, ya Rasulullah, mutum ya kama iyalinsa da wani a ce kuma sai ya nemo shaidu? Annabi bai kula da wannan ba. Ce ka dai ji abin da gaya maka, ko dai shaidu ko mu zana gadon bayanka. To sai ne koma ma Allah. Ya san wannan matsala ba mai walwale ta sai kuma Allah, dan shi kadai ya gani, ba wanda ya sani. Dan haka sai koma ma Allah, ya ce na rantse da Allah, ina fatar Allah ya saukar da hukunci da zai barranta da gadon bayana daga haddi. Fa nazara Jibrilu, kawai sai ga mala'ika Jibril ya sauko. Wa anzala alaihi, ya saukarwa manzo Allah da wannan aya, walladina yarmuna azwajahum, wa'inda suke jifar matansu, walam yakul lahum shuhada illa anfusuhum, ba su da shaidu sai su karan kansu. Fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗayansu, arba'u shahadati, shaida huɗu ce. Ya rantsuwa da Allah, shi abin da faɗa gaskiya ne, innahu lamina sadiqin. Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, shaida ta biyar tare da rantsuwa, ya ce anna la'anatullahi alai in kana min al-kadhibin, la'ana Allah tabbata gare shi in shi na cikin makaryata. Don ya riga ya wannan shikenan, sai a dawo kan matar. Wa yadra'u an hal azab, abin zai ture mata ita kuma a yi mata haddin, shine azab a nan, abin da zai ture a yi mata haddi, an ta shahada arba'a shahadatin billah, ita ma ta kai shaida ta yi rantsuwa har sau huɗu, innahu lamin al-kadhibin, cewa yana cikin makaryata. In an yi wannan shikenan. Cikon ta biyar shine abin da za ta yi, ta rantse da Allah, in gaskiya yake hucin Allah ta bata akanta. Dan daga ai wannan kuma shikenan, sai abu al'amarin ga Allah. Faqara'a hatta balagha, manzo Allah ya karanta wannan aya har ya kawo cewar Allah innahu lamina sadiqin.
Fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallam fa arsala ilaiha. Shikenan sai manzo ya tashi, sai aike wani wurin matar, ce aje a zo da ita. Fa ja'a Hilal fa shahida. Bayan an zo da ita, sai a kira mijin Hilal ibn Umayya, bismillah. Sai ya zo shaidar, ya yi rantsuwa. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah yana cewa inna Allah ya'lamu anna ahadakum kadhib, hal minkum ta'ib. Manzo Allah yana cewa Allah ya san ɗayan ku makaryaci ne, akwai wanda zai tuba cikin ku? Yana jan kunnan su, yana tsoratar da su, yana nuna masu haɗarin da ke ciki. Lallai ɗayan ku makaryaci ne. Akwai wanda zai, akwai to wanda an makaryaci cikin ku ya tuba mana. Fa hal minkum ta'ib, akwai wanda zai tuba ne cikin ku wanda ya san cewa shi makaryaci ne? Thumma qamat fa shahidat. Sai ta yaji. To kike ji tsoron Allah, tun hamidinta ya rantsuwa har so biyar, ya kamata ta tsorata, hankalinta ya tashi, ya kamata ta faɗi gaskiya. Amma ina, sai ma Allah ya ji, ita ma ta yi shaidar, ta yi rantsuwan nan. Falamma kana inda al-khamisati, ita zo akan rantsuwa ta biyar wanda gare ta an kai ƙarshe, ta rantsuwa huɗu, ta ƙarshen fa waqafuha, sai aka dakatar da ita, ke dakata dakata, ya dan Allah tsaya tsaya tsaya. Wa qalu, suka ce mata innaha mujiba, wannan rantsuwa ta ƙarshe ba mujiba ce, in kin yi ta komai ya ƙare, zaka wallahi hattara kake jefa kanki cikin halaka. Qala Ibn Abbas fata lakka'at wa nakasat hatta dhananna annaha tarji. Aka sai ta tsorata kawai, sai aka ta yi shiru, ta ja baya. Har Abdullahi bin Abbas ya ce wallahi sai muka yi tsammanin za ta dawo ne ta faɗi gaskiya. Sai eh to abin da ya faɗi gaskiya ne, ni ko Allah ya fi mani, Allah na tuba. Ka gance wannan saura me, saura me, sai haddi, haddin me, haddin jifa, haddin kisa. Abdullahi bin Abbas ya ce muka yi tsammanin wallahi za ta dawo ne ta tabbatar da laifinta. Sun maƙalar, sannan ta ce la afdahu qaumi sa'ilal yau, ta ce ni kam a yau ba zan fallasa jama'ata ba, ba zan tona asirin mutane ƙabilata ba. Kaji wata magana, yau ba zan tona asirin ƙabilata ba, a ce cikin ƙabila kaza an samu mazanaciya ko mata aure, ni kan wallahi ba zan yi haka ba. Fa maza kawai sai ta zarce, ta cika rantsuwa ta biyar. Haka sai iyakan yi ma Allah ya ji kenan, iyakan ƙarfin hali kenan. Ki ceci kanki, duk abin za a faɗa game da kabila ki a faɗa mana, ai zai wuce. Amma ki ma Allah ya ji, ki rantsuwa da Allah kan ƙarya, hakki roƙi cewa hushin Allah ta bada kanki, wanda magana mai sauƙi ce. Kama duk da ta yi wannan yaji. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam absiruha absiruha, manzo Allah ce ku je ku duba ta, ku sa mata ido. Fa in kanat, fa in ja'at bihi aka halal ainai, in ta zo dan da za ta haifa, ku sa ido da kyau ku kalle shi. In ya zo mai kwalli sabiqa al'alatain, kuma sannan mazaunarsa babba ce, hadallaj as-saqai, ya zo kuma da kwabrin shi wanda yake bai da kauri, siririn kwabri. Fa huwa li Shuraik min Shama, shikenan wanda aka zarga da ita Shuraik dan shi ne. Faja'at bihi kadhalik, ta kuma haife shi haka. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce laula ma madha min kitabillah, na rantse da Allah Ba dan abin da ya riga ya shuɗe a cikin littafin Allah ba, lakana li wala sha'anu. Da kin ga abin da ya faru tsakanin da ke. Shine ma'anar lakana li walaha sha'anu. Da wani sha'ani ya zamo tsakanina da ke. Amma tunda Allah ya riga ya hukunci, ci ai an yi wannan li'anin, magana ta ƙare, an kai ƙarshe. To da haka ba da za a yi. Bab wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Sai cikin rantsuwa ta biyar wanda ita matar za ta yi, shine ma'anar wal khamisata, wato cikon rantsuwa ta biyar, anna ghadab Allah alaiha, tace hushin Allah ya tabbata akan ta, in kana min as-sadiqin, in dai mijinta yana cikin masu gaskiya. حدثنا مقدم بن محمد بن يحيى حدثنا عمي القاسم بن يحيى عن عبيد الله وقد سمع منه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا رمى امرأته فانتفى من ولدها في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلاعنا كما قال الله تعالى، ثم قضى بالولد للمرأة وفرق بين المتلاعنين. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, anna rajulan rama imra'atahu, wani mutum ya jefe matarsa da zina, fantafa min waladiha, shi kuma ya kora ɗanta, yace abin ta haihuwa ba nashi bane. Fi zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah, fa amara bihi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatala'ana, sai manzon Allah ya umarce su yi li'ani, kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce, thumma qada bil waladi lil mar'a, sannan manzon Allah ya hukunta dan za a jingina shi ne ga matar, wa farraqa baina al mutala'inain, ya rarraba tsakanin wanda suka yi wannan li'ani. To wannan shine bayanin tafsirin wannan aya tun daga aya ta 6 a cikin suratul Nur har zuwa wannan aya ta 9 wanda ta ƙunshi li'ani. Kuma hadisai sun zo daban-daban akan wannan matsala. Malaman fiqh sun yi mata babi, sun fayyace ta tun daga kaifiyar rantsuwar da sauransu. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.